نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Bayan wannan, yawa musulmi, hudubar mu ta yau zaka yi magana akan ɗan uwantaka na musulunci da kuma alhurman musulmi da hana cin mutuncinsa ko cin dukiyarsa ko zubar da jininsa. Godiya ta tabbata ga Allah wannan da ya yi umarni da cewa a kyautata tsakanin 'yan uwa. Allah madaukakin sarki yana cewa innamal mu'minuna ikhwa, hakika dukkan mu'minai 'yan uwan juna ne. Musulmi duk inda yake a faɗin duniya, kai musulmi ɗan uwanka ne. Allah ya ce fa aslihu baina ahwaikum, ku kyautata tsakanin 'yan uwanku. Wannan ba za a yi la'akari da ƙasa ba, ko la'akari da yanki, ko la'akari da ƙabila. A duk inda mutum yake, idan kana musulmi yana musulmi, to dan uwanka ne. Ina gode wa Allah godiya wadda ta cancanta da girmansa da ɗaukakarsa. Ina masa godiya akan nema ta musulunci. Ina yin salatu da sallama akan wanda an ka aiko domin ya haɗa kan al'umma, wanda ya faɗa ya ce fa inna dima'akum wa amwalakum wa aradukum alaikum haramun. Shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce haƙiƙa jinainanku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne a gare ku, kamar haramcin wannan yinin naku a cikin wanga gari naku, a cikin wannan wata naku. Wato wannan wani gutsure ne daga cikin hudubar hajjin bankwana wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar. A cikin wannan huduba ya nuna wada ainihin yaƙi ya haramta cikin ɗakin a cikin garin Makka, wada yaƙi ya haramta cikin wata mai alhorma, wada yaƙi ya haramta a cikin ranar sallah, wato ranar Arfa. Duka ranaku ne masu alhorma wanda ke an haramta su da jini a cikinsu. To haka dukiyar musulmi da mutuncinsa da jininsa yake haramu akan nan uwansa musulmi. Wanda ya wannan magana shine Annabi mu Muhammadu da Abdullah, tsira Allah da amincinsa tabbata gare da halayensa da sahabbansa masu haske masu albarka, da kuma wanda ya bi hanyar sa zuwa ranar sakamako. Bayan wannan, ya ku bayan Allah, mu sani anna bakun wa cewa baban ku ɗaya ne. Duk inda ka fito, a duk inda ake, ko kai fari ne, ko kai baki ne, ko kai ɗan ina ne, duka dai gaba ɗaya baban ku ɗaya. Anna bakun wahid, uban ku ɗaya, wa dinukum wahid, kuma addinin ku guda shine addinin musulunci. Don haka babu fifiko akan wani bisa ga wani sai da takawa. Ba wani wanda ke fin wani a wajen Allah sai wanda ya fi wancan tsoron Allah ɗin. Saboda ni in ma duk abin da ake tinƙafo da shi dai, salsalan nasaban ka za ta koma ga Annabi Adam alaihi salam, shi ma salsalan nasabansa za ta koma ga Annabi Adam alaihi salam. To sannan kana musulmi yana musulmi, to ina ne kuke samun bambanci? Shine wajen takawa. Allah madaukakin sarki yana cewa ya ayyuhan nas Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa. Yace ya ku mutane, tabbas mun halitta ku daga namiji da mace, wato shine annabi Hawwa, annabi Adam da Hawwa'u alaihi assalam. Waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila ta'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Allah ce muka sanya ku dangogi, muka sanya ku kabilu daban-daban. Dan me? Allah ce li ta'arafu, don ku san juna. Wai ma'ana la li tafakharu, ba don ku yi alfahari ba. Kana dan Najeriya, kun je wata ƙasa ka ga dan Najeriya, ka ga dan ƙasar ku, wannan shine ta'arufu ɗin nan. Kana Bahaushe, ka je wata ƙasa ba Hausa, ka ga Bahaushe dan uwanka, ka ga dan uwanka, wannan shine ta'arufu ɗin nan. Duk lokacin da kana wani wuri na wata kabila wata ba kabila, ka ga dan kabila, ko a gari guda kuke ko ba gari guda, ko ka san shi ko baka san shi ba, yanzu ka ga mai jin yaren ka, ka ga dan uwanka. Haka in ka ga dan ƙasar ku, to wannan don ku san juna kawai. Da ka zo wannan ya lalle shine kabila kaza, wannan dan uwan suwa ne, wannan dan uwan suwa ne. Wannan shine hikimar sayya ku shu'aib da qaba'il. Wannan dan Najeriya ne, wannan dan Niger ne, wannan dan Ghana ne. In ba da wannan ba sai ba ku kai dai zube. Allah ya ce amma dai ku sani inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku girma a wajen Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. Komai asalinka da ake tinkafo da shi, idan ba tsoron Allah a gare ka, to wancan da ake suka ni cewa bai da asali, idan ya fi ka tsoron Allah, ya fi ka wajen Allah. Allah madaukakin sarki ce sannan kuma ku sani inna Allah alimun khabir, Allah masani ne ko wanda aka cikakken labari ya san komai. Ba kai ka zuwa ka ce ka fi wani takawa ba, ko kai ne ke zuwa ka ce kana jin tsoron Allah ba, a'a, Allah ya sani ko masani ne mai labari ne, ya san wanda ke jin tsoron sa, ya san wanda bai tsoron sa. A kadar Allah ta'ala alaƙa kawai, don haka za mu ga wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya kulla wata dangantaka mai ƙarfi tsakanin musulmi da ɗan uwansa, kuma ya ɗaura wannan dangantaka da ya goyi masu ƙarfi, kuma ya umarni da a kiyaye wannan alaƙa a tsare ta. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar na a keta wannan alhurma din ko a sassauce da ita. Kai musamman Allah subhanahu wa ta'ala ya tsoratar akan musulmi ya kashe ɗan uwansa musulmi ba tare da wani haƙƙi ba. Ya musulmi, sai mu tsaya mu duba abin da ke faruwa yanzu. Zub da jinin musulmi an mai sai kaman kashin tarmani, kashin tarmanin ma ya fi wahala. To Allah madaukakin sarki ya tsoratar ƙwarai, kuma har ya kace ma wanda ya kashe ɗan uwansa musulmi da gangan, ya masa alƙawari da uquba mafi girma, azaba mafi tsanani. Allah madaukakin sarki yana cewa wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam. Kaga sai da Allah ya lisa uqubobi bala'uka har guda biyar wayanda za a gama su ga duk wanda ya kashe dan uwansa musulmi da gangan. Yace duk wanda ya kashe mu'mini da gangan fa jazaohu jahannam, abin da ya sakamakon sautar jahannama. Kaga musiba ta farko kenan. Sannan musiba ta biyu an kace ba wai shiga yake ya fita ba, ba tamfurare ba ne, khalidan fiha, zai dawama cikin ta har abada. Kaga musiba ta biyu kenan. Ta uku ce wa ghadiballahu alai, kuma Allah ya husata da shi. Ashe ko wanda Allah ya hushi da shi ya shiga uku. Allah madaukin sarki ya kare mu. Sannan ya ce wa la'anahu, bayan wannan kuma ga la'anar Allah. Sannan Allah ce wa addalahu azaban azima, Allah madaukin sarki ya masa tattalin azaba mai girma, ita ce azabar lahira. Allah madaukin sarki ya kare mu. Kaga abubuwan da Allah madaukin sarki ya tattara ga wanda ya kashe mutum da gangan. To wani da zaka tambaye shi mutum nawa ya kashe, bai ma ya faɗi adadin su. Kuma ba a suna cewa kai shi musulmi ne, shi musulmi ne, amma ya kashe mutane barkatai. Kai har mu waye gari yanzu za ga mutum ya furta baki ya ce in kashe ka ba a komai, wai in kashe ka komai ba a yi. Kaga wannan abin nashi ya wuce wuri, domin komai za a yi. Shi yana ganin nan ko sai dai a ɓata takardu da biroka da rubutu, wallahi ba gaskiya ba ne, za a yi komai. Ko da ba hukunta ka nan duniya kana ganin ɗan gidan wani ne, ko yaron wani ne, ko ɗan ɓangaren su wani ne, an ƙyale ka nan ba hukunta ka ba, da kai da wanda ya ɗaure maka gindi kuka yi wannan duka za ku haɗu da Allah subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya bayyana a cikin littafinsa cewa duk ma wanda ya kashe mutum ɗaya haka yake kamar wanda ya kashe mutane gaba ɗaya. Idan ka zo ka kashe mutum guda, To za a yi maka hukunci irin hukuncin wanda ya kashe duk mutanen duniya, ba maganar mutum guda ba, kamar ka zo duk duniya ka kashe kowa da kowa. Wannan shine matsayin wanda ya kashe mutum ɗaya. Haka ne idan ka sanadiyan kuɓutar da rayuwar wani, kamar ka yi sanadiyan raya duk mutanen duniya baki ɗaya. Allah madaukakin sarki yana cewa min ajli zalika, saboda wannan, katabna ala bani isra'ila, muka rubuta wa kan bani isra'il, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi fa ka'annama qatala an-nasu jami'a. Cewa da lamari yake, duk wanda ya kashe wata rai ba tare da wannan rai ta kashe wata rayuwa ba, ba wani ya kashe aka yi mai kisasi aka kashe shi ba, ko ba barna a cikin ƙasa ba, Allah ce wanda ya kashe shi da gangan bai kashe wani ba, bai yi barna a cikin ƙasa ba, Allah ce fa ka annama qatala nasu jami'a, kamar ya kashe mutane baki ɗaya. To ko mutane sai kuɗi an ce ka kashe su gaba ɗaya, ya hukuma ka take, balle mutanen duniya baki ɗaya. Allah ce wa man ahayaha, amma duk wanda ya sanadiyan kuɓutar da rayuwar wani, shi ko fa ka annama ahayan nasu jami'a, kamar ya kuɓutar da rayuwar mutane gaba ɗaya. Ya yan uwa masu daraja, daga cikin abin da Allah subhanahu wataala ya wajabta muna ɓangaren ƴan uwanmu, akwai buƙatar soyayya da tausayawa da jin ƙai. Ya zama kana ƙaunar ɗan uwanka musulmi, kana tausaya masa, kana jin ƙansa, kana tausasa masa ga dukkan lamurra. Wannan yana daga cikin abubuwan da Allah madaukakin sarki ya wajabta muna kan ƴan uwa musulmi. An karbo daga Nu'man dan Bashir yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa za ka ga mu'minai a wajen jin ƙan junansu da soyayyarsu da tausayawa da suke wa juna kamar jiki guda. Lokacin da wata gaba ke ciwo, sai kaga sauran gabbai sun yi gayya sun kai gudunmuwan rashin kwana da zazzaɓi. Yanzu ka ɗauka a cikin jikinka a ce yatsanka yana ciwo, sauran jikin lafiya yake? Gaba ɗaya gaɓoɓin ba za su yi kwana ba. Ko a ɗauka ijiyan kana ciwo ko haure ko wata gaba daga cikin gaɓoɓinka ba ta da lafiya, za a ga sauran gaɓɓai sun kai gudunmuwa suna jin raɗaɗi, sun rasa kwana su ma. Jikin gaba ɗaya sai ka ji ya zafi, don ina ka taɓa kai jikin shi ko ya zafi sanadiyan gaba ɗaya. To haka ake son musulmai su zamo. A lokacin da abu ya sami dan uwanka musulmi, ka ɗauka cewa kai ya sama, ka ji damuwa yadda yake yin damuwar. Amma yanzu wasu ba su ko damu da wannan ba. Idan muka duba, akwai abubuwan da ke faruwa irin Sudan yanzu, da yawa daga cikin ba ko damu ba, alhali ko yan uwanmu ne musulmai musulmi ke faruwa a gare su. Ya kamata a matsayinka na musulmi ka ji kamar abin yana faruwa gare ka ne. Haka akwai riwaya ta Muslim, domin wannan riwaya ta Buhari ce, ita ma irin wacce riwaya ce na cewa mutane a wajen tausansu, a wajen ainihin game da ƴan uwansu, kamar jiki ɗaya ne. Duk lokacin da gaba ɗaya ba ta da lafiya, zaka duk sauran gaɓoɓi sun kai gudunmuwa na rashin lafiya, na zazzaɓi da rashin kwana. An karɓo daga Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu, a hadisin da Buhari da Muslim suka rawaito, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, haƙiƙa innal mu'mina lil mu'mini kal bunyani, mu'mini da mu'mini kaman gina ce, sashe yana ƙarfafa sashe. A lokacin da aka gina, za ka ga wannan kusurwa ta ƙarfafa wannan kusurwa, wannan fila ta ƙarfafa wancan fila din. Da za a cire guda, za ka ga gina ta yi rauni. To haka ake son mumini da mumini su kasance. Duk inda dan wanka musulmi kana tausaya masa, kana ƙarfafa shi, shine kalbun ya shuddu babu bada. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan sai ya gama ya tsofa haka, ma'ana kamar yadda yatsun naka haɗe su haka, to haka ake son ku zama tsakaninka da musulmi dan uwanka. Ya kuma ya Allah, yana daga cikin haƙoƙa wanda Allah madaukakin sarki ya wajabta mana ɓangaren ƴan uwanmu, shine ainihin kai ƙoƙari wajen biyan buƙatunsa, kai ƙoƙari wajen kuranye masa damuwar da yake ciki. An karbo daga Abdullahi da Umar radiyallahu anhuma, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa musulmi dan uwan musulmi ne, baya zaluntarsa, baya barin sa inda ake zaluntarsa. Kai musulmi dan wanka ne, ba ka zaluntarsa, wai ma'ana kar ka zalunce shi. Khabarun ne bi ma'ana annahyu, labari ne amma ana nufin hani, kar ka zalunce shi, kar ma ka bar shi inda ake zaluntarsa. In ka gani ya zalunce shi, kai ƙoƙari ka kare shi ne la yazlimu wa la yazlimu. Sai na manzo Allah ce duk wanda yake na cikin buƙatar dan uwansa, ko yaushe ƙoƙari ka ga cewa buƙatar dan uwanka ta biya.
To Allah madawakin sarki yana cikin bukatarka, ma'ana Allah zai biya ma naka bukatu ɗin nan. Haka ya ce duk wanda ya kuranye ma dan uwansa musulmi wata damuwa daga cikin damuwoyin da na duniya, ya shiga wata matsala ta damuwa ta bakin ciki, kai ƙoƙari ka bi hanya ka kuranye wannan damuwa ɗin nan, to Allah subhanahu wataala kai ko zai kuranye maka wani bakin ciki daga cikin bakin ciki ranar kiyama. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya ruha mu musulmi asiri, Allah na ruha masa asiri a ranar kiyama. Ya ku bayan Allah, Allah subhanahu wataala ya hane mu ga mu wa ƴan uwanmu izgili, ya hane mu mu rinka zaune ɗan uwanmu, mu rinka walakanta su, kamar yadda tsoratar da mu daga zunɗe da cin nama da jifar ƴan uwa da muyagun laƙubba. Allah magwayi da girma yana cewa, ya ku masu imani, kada wasu mutane su walakantar da wasu mutane daga cikinku. Mai yiwuwa ne wannan da hake walakantarwa, wanda hake wa izgili, kana zaune yanzu sai kasance shi ne mafi alkhairi daga gare ka. Haka nan su ma mata, ka a samu wata mace tana walakantar da wata, mai yiwuwa na wadda kike walakantarwa da ya kasance ta fi ki alkhairi. Allah ya ce kar ku jefi juna da muyagun laƙubba, kai da iska, kai shege, ya mazanci, ɗan ta'adda, ɗan kaza, kana kira da muyagun laƙubba. Allah ce tur da wannan sunaye na fasikanci bayan an imani. Allah subhanahu wataala ya hana ka jefi ɗan wanka musulmi da kowane irin mugun laƙabi. Amma sai mu auna rayuwar mu yanzu, mu duba yadda abubuwan ke tafiya, musamman 'yan social media cikin yanar gizo. Za ka ji an ce wannan mallan jaki, wannan kaza, wannan kaza, da malamai da shugabanni ba wanda ya kuɓuta kowa, sai ka ga masa wani mugun laƙabi, ana zagi, ana jifa san shi. Allah ce to duk wanda bai tuba ba su ne azzalumai. Allah ya kare mu daga zalunci. Don haka zunde, wato ka aibanta mutum yana nan ta hanyar baki ko ta hanyar igiya, da wanda ke watsa annabimanci yana yawo tsakanin wannan da wannan domin ya bata tsakanin su, dukan su abin zargi ne kuma lanannu ne, kamar da Allah ce wailul likulli humazatin lumaza. Wani ya tabbata ga dukkan mai zunde wanda ke kyafce, wanda ke aibanta mutane suna nan zaune ban sani da ya aibanta su. Haka Allah da yana siffanta wani mai mugu aiki wanda ke annabi kai masa da'a, daga cikin zuwa ya ce hammazin mashayin binamim, mai yawan zundan mutane ne, bi ma'ana mai yawan aibanta mutane suna zaune, sannan mai yawo da annabimanci ne, ko shi ƙoƙari yake bata wannan tsakanin wannan. Da haka an karbo daga Abu Huraira, yanzu Allah tabbata gare shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kada ku yi hasada, kar ku yi hasadan junanku, kada ku yaudari juna, ku kware su ta wajen harkan kasuwanci, kada ku yi da juna, kar ku ba juna bai, kar ɗayan ku ya yi ciniki akan cinikin ɗan uwansa. Wannan ma wata matsala ce. Ɗan uwanka ya zo ya saya, an sallama masa, ko kuma ana dab da sallama masa, sai ka kewa ba ka ce na ƙara kaza. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana wannan. Haka nan kuma kada mutum ainihin wa kunu ibadallahi ikhwana, ku kasance bayan Allah yan uwa. Don haka musulmi dan uwan musulmi ne, baya zaluntar sa, baya barin sa inda ake zaluntar sa, baya walakanta shi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna ƙirjin sa har sau uku ya ce attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, cewa tsoron Allah yana nan ga zuciya. Abu ne wanda ke Allah kada ya san shi. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kai ya ishi mutum sharri, ya ishe ka sharri ya zama ka walakanta dan uwanka musulmi. Ma'ana sharri wanda ya kai sharri shine musulmi ya walakanta dan uwansa musulmi. Annabi ce kullu muslimi ala muslimi haramun damuhu wa maluhu wa irdu. Dukkan musulmi akan dan uwansa musulmi jinin sa haramun ne, mutuncin sa haramun ne, dukiyar sa haramun ne. Wanda yake duk yanzu an canye su, an canye dukiyoyin musulmai, an ci mutuncin su, da rayuka ma ga suna ana zubarwa. Don haka ya kowa ya Allah, haramun ne ka ɗauka makami, ka zage makami gaban yan uwanka musulmai. Yanzu kana da wuƙa ko adda ko takobi ko wani abu, ka zo ka zage ta cikin musulmai, haramun ne. Don haka nan sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya shigo masallatayen mu ko ya shigo kasuwan mu yana da wani abu mai kaifi kamar kibiya ko abin da ya kamata ta, annabi ki ya riƙe ne inda kaifin. Don haka ba wajen kotun zaka riƙe, wajen kaifin zaka riƙe, domin gudun kar ka cutar da wannan. To amma yanzu ƙirƙiri za ka ga mutum ya fata so da bindiga ya ta sama dan uwansa musulmi ya halbe.
Ya zo da adda ya sa ɗan uwansa musulmi, ya zo da barandami ko wani abin ko wani hargi ko abin da ya kama da haka, ya nufi ɗan uwansa musulmi da wannan ɗin. Ba a bayyana makami tsakanin mu musulmai. Abu Musa al-Ash'ari radiyallahu anhu wanda ya rawaito hadisi yana cewa haka ko lamarin yake, amma bala'i da musiba ba su gushe tsakanin mu ba har sai da mu haka za ka yi mutum kirkiri ya hito da makami ya ta sama ɗan uwansa, shi yana musulmi, wancan yana musulmi. Allah madaukin sarki ya shirya da mu ya kare mu. A don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake, duk wanda ya ɗauko makami yana musulmi ya ta sama yan uwansa musulmi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce bai tare da mu, wai mana bai cikin addinin mu, bai kan hanyar mu, sannan bai bi sunnar mu ba, mana bai bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akan haka za mu ga yaƙin musulmai a kashe shi ba tare da wani laifi ba, sako ne wanda ke nan sabon ma yana ya kai kafirci. Idan ma ka halattar da jininsa to ka kafirta, domin abin da haƙƙin ka kan wanka musulmi shine ka taimake shi, ba kai ka zalunce shi da kanka ba. Akwai wani ba Allah da ake kira Al'arafu dan Qais, ya ga wani mutum yana fada da wani ya san mai domin ya taimaka masa. Sai wani abu da ake kira Abubakar ce ina za kana? Yace mutumin can nake so in taimaka, ya ga yana fada da wancan, bari ya zo ya kama mai su taron mu wancan. Yace dawo, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa a duk lokacin da musulmi biyu suka haɗu da takubbansu, wanda ya ɗauko makami, wannan ya ɗauko makami, suka fito suka haɗu suka yi faɗa, to da wanda aka kashe da wanda ya kashe duk ɗan wuta ne. Musulmai biyu, wanda ya ɗauko makami, wanda ya ɗauko makami, su haɗu su yi faɗa, to da wanda aka kashe da wanda ya kashe duk ɗan wuta ne. Suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan mun san laifinsa kashin kai yayi, to wancan shi ko da aka kashe bai laifinsa? Ce shi ma so yake kashe wancan, za a wancan ya riga ya samu, don da wancan bai riga ya samu sa ba da shi ne kashe shi ba. Don haka yawa musulmi mu ji tsoron Allah, mu yi ƙoƙari mu san mutuntaka da alhorma da girmama wanda ke tsakanin musulmi da musulmi. Yana daga cikin haƙoƙin da ya wajaba kowane musulmi ya kiyaye ma ɗan uwansa musulmi, shine a ainihin daga cikin su akwai ainihin bin jana'izarsa. Ma'ana lokacin da ɗan uwanka musulmi ya rasu aka ce to ga wani ce yaro za a yi mai jana'iza, ka zo ka halarci wannan jana'iza ɗin, haƙƙinsa ne a kanka, idan baka yi ba haƙƙin ka da na a kansa. Haka nan daga cikin su akwai lokacin da bai lafiya ka zo gaisai. To yawan musulmi sai mu duba yanzu da duban marar lafiya da sallar jana'iza duk an mai da su siyasa, ba don Allah yake yi ba. Sai kaɗan za ka ji da wani ya mutu sai ka ga yan wannan fata suna buga yanzu wani ka samu labarin wani rasuwa ne, to wallahi ka san mutumin nan namu na ana zuwa jana'iza ce. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kenan wancan musulmin da ba ku fati guda ba naku ba ne. To ko yana fatan ka ko bai fatan ka, lokacin da ya rasu yana da haƙƙi akan ka zo kai jana'izar sa. Sai da bai da lafiya yana da haƙƙin ka zo gaisai. Idan ya kira ka yana da haƙƙin ka karɓa masa. Idan aka zalunce shi yana da haƙƙin ka taimaka masa. Idan ya rance yana da haƙƙin ka barrantar da rantsuwar, abun nan da ya rance ma sai ka je kai wannan abin domin ka barrantar da shi. Yana da haƙƙi dai ma sallama kamar idan mai sallama, idan ya tashe wa ya gode ma Allah yana da haƙƙin ka gaisai. Lokacin da ya tashe ya ce alhamdulillah, ka ce mai yarhamukallahu ko ya hadikum Allah wa yuslihu balakum. Yana da wannan haƙƙin. Don haka bayan Allah mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wannan haƙoƙan da ke tsakaninmu. Mu sani cewa ɗan uwanka musulmi shine ɗan uwanka, kuma shine ɗan uwantaka wadda ba ta yankewa har aljanna insha Allah. Amma duk wata soyayya wadda ba ta musulunci ba, wallahi ranar kiyama sai Allah ya halicci juna, sai an zama makiyaye da masu kiyaye da juna. Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'd aduwwun illa al-muttaqun. Duk wasu masoya nan duniya da suka haɗu suna soyayya kan wani abu, a ranar kiyama sai sun zama makiya, ko wani yana la'antar wani, illa al-muttaqun, sai wanda yake sun soyayya su akan tsoron Allah. Allahumma inna na'udhu bika min al-ajaz wal kasal wal jubn wal buhl wal haram wa azab al-qabr. Allahumma atina nufusana taqwaha wa zakkiha anta khayru man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha. Allahumma inna na'udhu bika min ilmin la yanfa wa min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi kulli ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min sharri kulli ajilihi wa ajilihi ma alimna minhu wa ma lam na'lam. Allahumma inna nas'aluka min al-khairi ma sa'alaka abduka wa nabiyyuka wa na'udhu bika min sharri ما آذ بك عبدك ونبيك، ونسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل، ونسألك أن تجعل كل قضاء قضيته لنا خيرا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وإلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.